Idan muka zo waliman aure, iyaye, kakanni, yan uwa da abokan arziki, malamai, kowa ana tunatarwa ne game da yanda zaki zaman auren. Idan an yi zaman auren, akwai abin da yake biyo baya, wanda yanzu in Allah ya ga dama, daga nan zuwa wata 9 mun sake haɗuwa kuma. Lokacin in bata san menene ba kuma, a lokacin shine kuma matsala. Saboda haka ni guzurin yau da zan bata, zan bata guzurin tarbiyya ne. Tarbiyya shine abin da za a alfahari da shi a wannan al'umma. Ta gama nata tarbiyya, an mata tarbiyya a gida, iyayenta sun yi ƙoƙari da ikon Allah, da ikon Allah muna kyautata musu zaton sun ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da mata sutura na halal. Kuma an kawo lokacin da aka aurar da ita, ga mu yau mun zo mun zama shaida za a aurar da ita, ana mata murna, ana mata farin ciki. Sai abin da ya rage mata, riƙe mijin karan kansa da kuma tarbiyyan abin da za ta haifa, walau maza walau mata walau mix. Allah subhanahu wataala ya ba su zuriya tayyiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an auro amarya an kawo ta, farko in an zo ango ya shigo ɗaki, yana da kyau, bari ɗauka daga nan, yana da kyau in kafin a kai ta ɗaki ta tabbatar da tana alwala, kwalliyan da za a mata duka ta tabbatar da akwai alwala a jikinta. In an ce an ɗaura aure, sai ta yi alwala, sai ta alwala na jikinta already, an yi kwalliya, sai ta je sujudu shukur. Daga zaran an ce an ɗaura auren, ba guda za a fara ayyiriri ba, wanda suke jikinta su taimake ta, ta je sujudu shukur. Idan ta gode wa Allah, ta yi sallah raka'a biyu a gidan mahaifinta, ta gode wa Allah da ya kawo ta ran da aka ɗaura aurenta, ba zina ta yi ba, ba shashanci ta yi ba, ba same ta bayan gari ba. Allah ya zaɓe ta daga cikin mata, ya ba ta mijin aure da za ta zauna ta yi ibada. An ba ta rabin addini da za ta yi ibada, abin gode wa Allah ne. Sai ta roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan gida da za ta je shine mafi alkhairi. Allah ya ba wa mijinta ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu turaren halal. Idan an gama wannan, in aka kai ta gidan aure a ranan da ango da amarya za su yi sallah raka'a biyu. Abin da yasa nake ɗaukowa daga nan, ƴaƴanmu majority sai a kai su gidan aure ba a tuna musu wannan event kawai, kuma daga lokacin tarbiyyar ƴaƴa ke farawa. In an yi missing steps a wannan lokacin, to wannan ne shine matsalar. Ba fa wannan kayan da za ta sa da wannan ihun da ake yi ba fa, nan ne matsalar yake zuwa. In ta je za su yi sallah raka'a biyu da mijinta. Idan tana haila, shi sai yi sallah. In ya idar da sallah, sai ya kama goshinta ya yi wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yan daurin aure, in an je mu ma muna da abun faɗa, ba wai kawai zuwa ake a zama aka ba, a'a. In an ɗaura aure, idan kina zuwa ko muna yanzu, sai mu ce musu barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Wannan shine ana nema mu saboda jarrabawa irin na rayuwar gidan auratayya, saboda neman tsari da sharrin shedan. Bayan nan mijin zai tambaye ta abubuwa na ibada, shi yasa aka zaɓe shi a matsayinsa mai ibada da kuma huluk. Zai tambaye ta abubuwa na ibada. Cikin abin da zai tambaye ta na farko, zai tambaye ta yaya ake tsarkin ibada, yaya ake tsarki, ya ake wankan tsarki, zai tambaye ta. Idan ya tambaye ta wayannan, don't just put it there, just put it on the floor. Ya ake wankan tsarki, ya ake abubuwa na ibada. In ya tambaye ta duka wannan, ya gama tambayanta, ta sani. Ya tambaye ta me yasa ta aure shi, me yasa ya aure ta, su zauna su fahimci juna. Idan akwai abin da bai gaya mata bai gaya mata a wannan lokacin. Sannan su fahimci juna wajen cewa in an zo kwanciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abubuwa. Ya kamata daga gida, kullum ina jan kunne, akwai tarbiyyan da ya kamata mu riƙe wa 'ya'yanmu. In an zo magana sai a ce kunya, kunya, kunya. Allah subhanahu wata'ala baya jin kunya when it comes to reality na addini. Allah baya jin kunya yin misali. Sannan mu sani cewa ba a kunya a addini in an zo reality. Matsalar da muke samu shine ‘ya'yanmu ba sa bambance tsakanin hakkin Allah subhanahu wata'ala da hakkin miji, hakkin iyayensu da hakkin iyayen miji. Ba sa bambance wannan kwata-kwata.
Nan ake samun matsala. Mata duk abin da za ta yi a rayuwa sai ta ɗauki hakkin Allah sai ta ba wa miji. Sai ka ji tana cewa to ai mijina ne ya ce in ba ai kaza ba ina yi, sai ta saba wa Allah sai ta ce don miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. So mu sani duk lokacin da kika samu matsala kina ɗaukan hurumin Allah kina ba wa miji, akwai matsala. Hurumin miji a wurin mu'amala, hurumin miji guda ɗaya ne tas, ɗaya ne, ɗaya ne. Mu'amala ta gaba, mu'amala ta gaba, ta gaban ma ban da haila, ta baya haramun, da haila haramun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yasalunaka anil mahid, suna tambayanka dangane da haila, ya ce qul huwa adhan fatazilun nisa fil mahid, ka ce musu kazanta ne, ku nisanci mata lokacin da suke haila. Saboda haka ki kula, idan zai mutu ya ce zai je neman mata ko zai je waye waye, ki gaya masa hakkin Allah ba hakkinsa ba ne. Ya kamata mu san wannan mu gyara. Wata mata saboda tsabaragen zumuɗi baki gama hailar ba, shi yasa kullum nake faɗa hailar nan ya kamata mu sani idan har cuta ne naki, in ci cuta ne naki, ki san ya ne yake, ki san tunkuɗansa, ki san warinsa, sa'annan kuma ki san ya yake, ya yake. Wannan ya kamata ki sani kwanaki nawa ne a me kike, dole ki san wannan. Dole mace ta san wannan. Idan haila ya zo, wannan brownish da mutane ko da yaushe suke zama da shi suna ta kuskure. Wasu in brown ɗinsu ya zo a lokacin sai su ce sun yi tsarki. Lokacin da brown yake zama kin yi tsarki da haila shine in kina haila kwana 5 ko 6. Ran da ya zo ya yi kwana 4 ya ɗauke, sai kin sa auduga yanda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta nuna mana. Audugan kuma kaɗan za ki sa, ba tusawa ake ce ba, bakin vulvan nan shi ake ɗan sawa, ki sa ki cire, ki duba ki gani in akwai jini za ki gane, idan kin yi clearing ma za ki gane. Wannan lokacin in brown ɗin nan yana nan to baki tsarki ba, sai ki bar shi. Ran da wannan ya zo ya clearing kika tabbatar da ya bushe ko kuma kin tabbatar da akwai wannan discharge ɗin fari, kika yi wanka bayan 1 2 3 hours ko more than that ko a day or two, sai wannan brown ɗin ya dawo, to wannan shine mai tsarki. Wannan brown ɗin da ya dawo fa shine mai tsarkin. Ya kamata muna gane wannan, kuma amarya ta gane wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu karkada gado idan za a yi mu'amala, in za a kwanta bacci, a ɗauki bedsheet ɗinki ne ko zaninki ne abin rufuwa, ki canza shi, ki juya shi ta baya, ki bismillahi, a karkada gado sau uku. Ana buƙatan kwanciya da alwala, saboda alwala kariya ce. Alwala kariya ce. Idan kika samu wannan, kika yi wannan alwalan gaba ɗaya, kin samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu Allahumma jannibna shaitan wa jannaba shaitana ma razaqtana. Allah Ubangiji ya nisantar da mu da shaitan idan an samu karuwa. Sa'annan haramun ne, haramun ne, haramun ne idan har haramun ne, haramun ne, haramun ne mu sani ana kallon blue films, ana yin mu'amala, haramun ne. Wannan yana da cikin abin da yake ɓata tarbiyyar yara, kuma wallahi billahi wannan yana cikin abin da 'ya'ya ba sa gyaruwa. Da ni da ku mun san cewa al'ummar da muke ciki yanzu gashi na mun zama abin da muka zama. Sorry gesi, a ɗebo yaran mutane kin je saboda kaucewa hanyar Allah, a ɗebo maniyin wani ƙato a haɗa miki a sa miki. Na faɗa na saki na faɗa, gashi Abuja ana fama, likitan ma an kama shi. Likitan ma an kama shi. Zai je ne ya yi mu'amala. In kika zo kina da problem, mijinki na da low sperm count, zai ɗauki nashi maniyin, zai ɗauka ya sai da shi, ya ce an samo ne a sa miki, haka yake har aka kama shi. Ba haka ba, ƴaƴanmu wanda Allah ya hore musu za a fita Turai a ɗauko maniyin Chinese, India, a ɗauko maniyin waye a mamaka, a haifo yara, a kuma kawo society. Hukuncinsa hukuncin zina. Hukuncinsa hukuncin zina. Ilimin boko ba hauka ba ne. Ya kamata mu sani muna da tsari, musulmai ne mu, muna da tsari. Matukar kin kauce tsari to kin shiga uku. Duk abin da zaki da ka kina yin rawan kai a kai, ki je ki auro kowane irin mutum ki kawo, matsala ce. Sai abin da yake taɓa tarbiyyar yara. Yanzu mun dawo saboda an mana wannan, mun haukace, wai soyayya, waɗa namiji ya kai ki jahannama, sai ki ji wai he's somewhere out of the country, he's just somewhere. Abin da zaki shine ki fara ɗaukar nude videos. Ki ɗauki nude videos, kina nan taɓa nan ɗinki, ki taɓa, taɓa can ki taɓa. Na rantse miki da Allah yana iska. Wannan abin masifa da bala'in da yake cikin, we have to tell our children reality. Aure fa ba hauka ba ne, da lafiyar mu sarai.
Aure ba hauka ba ne. Ki je ki ɗauka. Kai, wannan namijin ke dama kin yi contract ya kai ki jahannama ne ko ya kai ki aljanna dama? You have to know where you stand. Wannan dole mu sani. Wane ne namiji? Wannan wayan fa mutane ne suka yi shi. Ba ni Juwairiya na yi ba, ba ku da kuke wannan taron kuka yi wannan wayan ba. This record of this phone goes back to somewhere else. Na faɗa, na sake na faɗa har gobe, idan zan yi sirri, ni ban yi sirri a waya ba. Gwara in ga mutum keke da keke mu zauna mu faɗa. Amma wannan abun anytime ake so a retrieving, duk abin da kika faɗa wallahi za a retrieve shi. Ballantana hotonki, wani suna can suna kallon ki tsirara kamar tsohuwar karuwa, wai ke wayayyiya. Wayewa ko hauka? Wallahi mu gyara tsarin da muka fita a musulunci, wallahi mun fita daga tsari. Ya kamata mu gane wannan.